To babu kuma bari mu fara da labarin kasan ajiya labari ya fito cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi sahalewar majalisar dattawa ta amince masa ya ciwo bashin dala biliyan 6, kimanin dala miliyan wato 6,000, dala miliyan, kimanin dala miliyan 6,000 kenan. Dala biliyan 6.
Shida.
Kimanin dala miliyan 6,000.
Naira miliyan.
Naira miliyan 6,000 a kuɗin to.
Dala ɗin dala miliyan 6,000 ne.
Eh, dala biliyan 6 ya nema, wanda kuma aka juya su a kuɗi a naira shine dala miliyan 6,000. Miliyan ba biliyan ba, shi biliyan ya nema.
Shi Biliyan ya nema.
Kuma aka canza sa kuma sai kuma miliyan dubu shida.
Na gane. Sai kuma dala.
Ka gane ko?
To fa, na gane.
To ya nema sahalewa. To yanzu dai a taƙaice dai majalisa ta amince ya ci wannan bashi.
Sun amince da shi. To, harkar bashi a Najeriya ya zama karfan kafa. Kuma ya zama gaba kura baya siyaki. Harkar nan sai ka rasa abin da ake ci, ka rasa me ake nufi da wannan harkar gaba ɗaya. Domin in ka duba jabunta, idan kai la'akari da irin kuɗaɗen haraji da ake tarawa daga hukumar tara haraji ta Najeriya, harajin nan karuwa yake. Ana kuma samun kuɗaɗen nan wadatattu. Harajin bankuna, harajin kamfanin wayoyi, harajin da ya shafi VAT, harajin da ya shafi, ga haraji nan kala-kala. Kwanan bayan nan hukumar hana fasakori ta Najeriya, custom kenan, ta ba da sanarwar kuɗin da aka bata ta tara, tiriliyoyi ta tara.
Subhanallah.
To suka yi mamaki, wai ina suke wannan kuɗaɗen?
Ina suke tafiya?
Menene amfanin wannan kuɗin da ake amfani da shi? Kullum kasafin kuɗin sai an samu gibi, deficit kenan, sai an samu gibi. Maimakon a tsara yadda za mu yi harkar nan da idan abin da muke tara din, tunda an ninninka haraji yanzu, talaka yana ji a jikinsa. Ana tsotsar talaka wajen haraji a yanzu. To amma kuma duk da haka, Hajiya Binta, sai an ciwo haraji, sai an ciwo bashi. Wannan abun yana nuna mana cewar Turawan yamma, Bankin Duniya da kamfa abin nan, hukumar ba da lamuni ta IMF, suna daga cikin waɗanda suke mana ingiza mai kan turuwa, suke tilasta mu akan wasu abubuwan wanda idan muka ce wayo ma ya san naki. Menene a ciki ne? To amma mun zo iya wuya, bashin nan yayi mana yawa, ba ma wuya ba ne ma ke mu shanye gaba ɗaya.
Gaskiya dai kan kullun cin bashi.
Abin takaici shine bashin idan an ciwo, da za a ciwo misali a yi amfani da shi yadda ya kamata, a tafiyar da shi, a kashe shi yadda aka tsara za a kashe shi din a takarda, to da ai kaga ai alhamdulillah za a samu ci gaba.
Sosai kuwa.
Amma sai a ciwo bashi yanzu daga shigowa shekarar nan da muke ciki, watan Janairu, Hajji Abuja, yanzu muna watan Afrilu, 1 ga wata. Abin da aka ciwo bashi, an ciwo bashi ya kai sau huɗu.
Subhanallah. To duk me aka yi da su?
Bashi daban-daban. Ana fa shigowa fa shekarar nan a cikin Janairun nan fa, daga shigowa aka sanar da cin bashin nan, wai za a cike gibin tattalin abin nan, gibin da aka samu na kasafin kuɗi. Kasafin kuɗin fa wani shekarar 2025 ne za a cike wannan gibin. Gashi an shigo sabon kasafin kuɗi.
To kuma ba a gama wanda wancan ba, kuma an shigo wannan.
ba a gama ba yanzu. To shi ma Har yanzu nan ba a gama aiwatar da kasafin kuɗin 2025 ba, ba a gama ba.
Ba a gama ba na
To yanzu ga na 2026 yanzu kuma na 2025 an ciwo mar bashi, za a cike gibi. To shi ma yanzu gashi 2026 ba a gama na 25 ba, ga na 26 shi ma an ciwo mar bashi, za a cike gibi.
A wani labarin ma da gani shine Gaskiya.
Wannan gibin ne To wannan gibi wani irin gibi ne? Ya kamata hukumomin Najeriya fa, bai kamata a zauna haka fa. Kuma babu laifin kowa a harkar nan, wallahi hajiya, laifin majalisar ƙasa ne.
Gaskiya, tunda su suke yarda ya amince, sai sun amince masa.
Majalisar ƙasa ta zama sai abin da aka ce mata. Majalisar ƙasa ta zama abin da ake cewa rubber stamp, ta zama yar amshin shatan abin nan gwamnatin tarayya, sai abin da aka ce musu. Yau za a nemi cewar a zo a ci bashi, kafin ka ce me an yadda a ciwo bashin nan, sai ka rasa me yake faruwa ne. Shin su gwamnatin tarayya da majalisar ƙasa haɗa baki suke wa Najeriya abin da suka ga dama? Shin majalisar ƙasa da majalisar wakilai da ta sanatoci ba ta san haƙƙin da ke kanta mai na al'umma? Ba ta san cewa al'ummar Najeriya ne suka zaɓe ta ba ne ne? Amma wannan abin da ake gaskiya gaskiya ba daidai ba ne. Bashin nan da ake cewa za mu iya rayuwa babu bashin nan. Domin haraji duk ƙasar yanzu, misali Ingila, ai suna karɓar haraji a hannun mutanen su, amma suna amfani da harajin yadda ya kamata. Shi yasa duk ɗan ƙasashen waje wanda ya san ciwon kansa zai nuna maka cewar ya san ana karɓar haraji a gunsa, kuma baya taurin ba da bashi a haraji kai.
Ina.
Zai ba da abin nan saboda ya san yadda ake kashe shi, kuma an nemar bayanin yadda ake kashe harajin.
Kwarai da Yana mora su.
Amma mu yau ba mu taɓa ganin an zo an mana bayanin yadda ake kashe harajin da muke barwa ba.
To ka san ma wai me za a yi da wannan?
Ba a sani ba.
Wannan kuɗin an ce
An ce wai cike gibi zai.
A'a, da za a aiwatar da shi wurin ayyukan more rayuwa, biyan basussuka da kuma gyaran tasoshin jirgin ruwa.
To kaji, za a biya bashi da bashi.
To.
Ina in an taba haka ne?
Kuma da ababen more rayuwa.
Kina bi na yanzu dubu goma Sai in je in ciyo 10,000 a gurin baba musu, in zo in biya ki 10,000 ki.
Ne ababen more ba.
Wani
To ai bashi kan bashi kenan.
Bashi kan bashi. To saboda haka wannan abin da shugabanni suke wa na Najeriya, wallahi tallahi Allah ba zai yafe musu ba.
To.
Domin suna tara wa mutane haƙƙi, haƙƙin da ba mu da shi mu ba kanmu.
Kuma jimillar bashin ma yanzu da ake bin Najeriya ya kama biliyan 110.3. Yanzu ya kusan kaiwa kusan dala biliyan 115. In aka ci wannan bashin ya haura kenan, ya tafi biliyan 115.3.
Wato abin da takaici shine, kin ga harkar nan gaba ɗayanta, abu biyu ba zai bar Najeriya ta shiga ba.
Haka.
Cin hanci da rashawa.
Na farko.
Ciwo bashi.
Gaskiya ka.
Domin duk ƙasar da ta dogara da bashi za ta aiwatar da kasafin kuɗinta bayan tana da hanyoyin samun kuɗi. Ga mai ɗin nan, Hajiya Binta, kullum fidda mai ake, kuma a yanzu mai yayi tsada a duniya, yanzu darajarsa ta ƙaru. Mu yanzu muna ɗanɗana kuɗar mu da muke da 'yan mashina da motoci, muna shan mai yanzu, muna shan wahala. Amma kuɗin da Najeriya ta samu yanzu, kasafin kuɗin da aka tsara za a yi, ina jin bai fi a dala 80 kowace ganga ba, ko 75 ne ko 60, wannan iya wannan gurin dai. Amma a yanzu gangar mai yanzu tana kaiwa dala 100.
To fa.
To saboda Allah, rarar kuɗin nan ina yake?
Gaskiya dai.
Rarar da aka samu, wannan dala 30 ko dala 40 da aka samu na kasafin kuɗin da aka yi, dan me ba za a amfani da shi a cikin wancan gibin ba?
To ba sai an tafi an ji
Ba sai an tafi an ciwo bashin nan ba. Bashin nan nauyi yake kara mutane, kuma dama shi bashi matsalarsa yanzu in na ci bashin ki da yawa, Hajiya Binta, wallahi da na ganki sai in ji kunya.
Ai dole.
Idan an ce baki ya ci, dole ido ji kunya.
Dole dole.
Saboda haka muna kira ga majalisar ƙasa, yadda ta ba shugaban ƙasa dama ya ciwo bashi, mu dai ba mu da damar mu hana ta.
Haka.
Ba mu da damar mu hana shugaban ƙasa ciwo bashi, amma shawara ce tamu, kuma har ga Allah muna za mu fita za mu gaya musu, ku bibiyi shugaban ƙasa tsakaninku da Ubangiji. Ku bibiye shi yaya ake kashe wannan kuɗin. Idan dai ba haɗa baki da ku ake kashe kuɗin nan ba, to ku bibiye shi ya ake kashe wannan kuɗin, me da me ake yi, abin da aka ce za a yi an yi, an yi amfani da su akan wannan hanyar. Idan ba a yi ba, ya kamata ku ɗau mataki. Kuma kwanan baya muka ba da shawara, shi wannan ministan kuɗi da aka naɗa sabo, wanda shine ya ɗaure gindi aka zo aka kafa dokoki na sabuwar dokar haraji. An ce an ɗaga likafasa daga shugaban kwamitin ciwo abin nan ƙara haraji ya zama minista. Muka ba shi shawara, muka ce to amfani da damar ƙaramin minista, yi amfani da damarsa, ai shi ne babban minista, ya ba da yanzu abin shugaban ƙasa Ya share wa shugaban ƙasa hanya, an ƙara haraji, haraji yana kuɗi na ta shigowa gwamnati a yanzu.
Ƙaramin minista ba. sosai. Ƙwarai da gaske. Yana ta shigowa.
Yanzu kuɗi fa ta gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kuɗi ke shigowa gwamnati fa.
Gaskiya gaskiya.
Kaga ɗanyen man fetur, kuɗi ya shigo, haraji bankuna, kuɗi ya shigo, Haraji abin da ya shafi wayoyi, kamfanonin wayoyi, kullun yankan kuɗi ake Idan kika yi lissafi, Hajiya Binta, yan naira 50 50 da ake ɗaukan maki, naira 100, 150, 200, 300, 400, 500, in kika yi lissafi, account nawa ake da shi a Najeriya a bankunan nan namu?
shigo. na al'umma. To ko kai
Yan Najeriya nawa ne suke da account? Nawa ake yankan maka a rana? In kai lissafi mutanen Najeriya da adadin bankunan da ake da shi da adadin yawan al'ummar da ake yanka musu wannan kuɗaɗen, wallahi kullum biliyoyin naira ake yanka, Hajiya Binta.
La haka ne.
Kullum. To ina kuɗi yake?
Ba sai an tafi an je an ciwo ƙasar ba.
Ba sai an ciwo bashi ba. Tsarishin tsari ne da kuma babu yadda za a yi. Shugabanninmu suna tsoron waɗannan a ƙasashen Turai, suna tsoron su. Idan suka ce sai za su yi abu, sai sun yi. In suka ginda musu kara, ba sa iya tsallakawa.
Haka.
To ku tuna, ba Bankin Duniya ne da kamfanin abin nan, hukumar lamuni ta ba da lamuni ta duniya, IMF, ba su suka zaɓe ku ba. Kuma kun rantse da Alkur'ani, kun rantse da Bible, wanda ya yarda da Bible ɗin kenan. Kun ce za ku yi wa Najeriya aiki, za ku riƙe talaka aiki. Wallahi ku ji tsoron Allah, 'yan majalisu, wallahi ku ji tsoron Allah, ku bibiyi harkar nan. In ku ba, Allah zai kama ku. Mun faɗa ce samu mun faɗa, amma yadda ake kan tsarin nan gaskiya ba daidai bane, saboda babu dalilin ciwo bashi a Najeriya. Haraji da ake karɓa yayi yawa, haraji ta ko ina, ga mai yanzu ya ƙara a duniya, dan me za a ciwo bashin nan? Mu dai mun fita, Hajiya Binta, har ga Allah.
Shikenan ba.
Mu da shugabannin mu a kafofin yada labarai muna faɗa kuma muna ba shi gwamnati shawara. In ta ɗauka, ya rage nata. Yan majalisu, in kun ɗauka, ya rage naku. In ba ku ɗauka ba, mu dai iya abin da zamu iya kenan, wallahi mun yi, mun fita.
Kawai da an riga an kai batu gaban majalisa da an gani kawai mai kyau ne kuma da kyau, sai a ce kawai an yarda da shi.
Yanzu da shi kenan an gama. Ai wani ma ta ba mu labari ya ce kafin a kai ma an ciwo bashin wani lokaci.
Sai ma an ce za a je a
Kawai wala wani lokaci an fara processing cin bashin, an ciwo, kawai tura musu za a yi.
Subhanallah.
In aka tura musu shikenan, su je su fito a rediyo su faɗa a talabijin, eh, mun yadda, mun yadda. Amma already tuni an gama, an riga an gama aikin, gama ya gama.
Al'umma dai suna buƙatar abubuwa da yawa, kama daga matsalar tsaro, ruwan sha, wutar lantarki da sufuri.
Ga matsaloli nan masu yawa.
Ba abin da ba a so. So ma dai an ciwo bashin dai, Allah ya ba su ikon su amfani da shi a hanya mai kyau.
Shi sa muka ce a bibi su. Amfanin majalisa dama bibiya. Abin da aka ce za a yi, an yi ko ba a yi ba? In ba a yi ba, me yasa ba a yi ba? Idan an yi yayi kyau, a yaba. Amma in ba a yi ba, a ɗau mataki a hukunta wanda ya jawo wannan matsalar da ba a yi din ba.
To Allah ya sa mu dace. A nan kuma, a nan jihar Kano, babbar kotun tarayya da ke nan jihar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Adam Abdullahi ta yanke wasu mutane huɗu hukuncin ɗaurin shekaru 10 10 a gidan yari, wanda an gurfanar da su ne kan tuhuma uku wanda suka haɗa baki domin aikata laifi da kuma fashi da makami.
Makami.
Laifukan da suka saba da sashi na 97 da 298 ca cikin baka na kundin Penal Code. To kaji, ɗaurin shekara 10 10 a gidan yari akan
Ko fashi da makami. To ni abin da nake mamaki, shin an soke dokar da ta tanadi hukuncin kisa ga mai fashi da makami ne?
Yawwa, tambayar da nake so nake maka.
Wannan ita ce abar tambayar.
Ba ita ce dokar dama da aka saka ba?
Dokar nan dai mun san tun zamanin baya ana tana nan, kuma an ɗau mataki a baya an yi, amma da yawa. Amma shin ta ƙarƙashin ƙasa an gyara ta ne?
To.
An mai da shi ɗauri?
To.
Idan an mai da shi ɗauri, to gaskiya akwai matsala.
Gashi dai har
Domin wannan hukunci da aka yanke, mu ba alƙalai bane, mu ba lauyoyi bane, amma mu masu sharhi ne akan abubuwan da ke faruwa.
Gaskiya ne.
Mu masu lura da abubuwan da suke je su zo ne. Mun san dokokin da ake da su a da. Shin mu dai a labarai ba mu taɓa jin labarin an ce an gyara dokar da ta tanadi hukuncin kisa, abinan fashi da makami, fashi da makami ba.
Ɗauri,
Ba mu san lokacin da aka ce an mayar da dokar, an mayar da hukuncin fashi da makami ya koma ɗauri na shekara 10 ko shekara 5 ko tara ba.
A gaskiya.
Wannan shine abin mamaki.
Gaskiya.
Saboda haka abin ne da mamaki gaskiya, da yadda a halin yanzu da ake cikin nan, misali lokaci da matsaloli suka taru na ta'addanci, matsaloli da suka taru yanzu na duk da cewa fashi da makami ya sauka, ya yi sauƙi, amma an juya shi ya koma ta'addanci yanzu.
Ƙwarai da Kwarai.
Garkuwa da mutane, a karɓi kuɗi, a kama mutane, a je gidajensu, a kore musu shanu, a samu Fulani a kore shanunsu.
gaske. Duka.
To duk wannan shi ya mai gurbin fashi da makami. Saboda haka gaskiya akwai aya tambaya, ya kamata mu samu lauyoyi su mana fashin baki.
Gaskiya kam.
Shin an soke dokar da muka sani wadda take da hukuncin kisa akan wanda aka samu da laifin fashi da makami?
Fashi. Mu ba mamaki wannan laifin fashi da makamin ma ya har an aikata kisan kai a Sosai.
Ba mamaki, ƙwarai da gaske. Ka gani? Ko kuma a'a, an yi haka ne watakila don a daɗaɗa Turawa. Ka san su Turawa ba sa so a ce Ko me kai yau za ga mutane a Amurka, yaro ya ɗau bindiga ya je ya buɗe wa mutane wuta, amma ba za ka kashe shi ba.
Su ba su yarda da kisa ba. A to baba hukuma da kake faɗa, yanzu a nan Najeriya yanzu shari'a nawa ce wadda aka yi ta kisan kai, kisan gilla ma, har yanzu mutanen suna nan suna shan numfashi har yanzu.
Eh, akwai su da akwai kisa kisa da yawa suna nan. Wasu kuma an ce an yanke musu hukuncin, amma suna nan a aje, har yanzu ba a yi wani abu kai ba.
Ko ana jira su ɗaukaka ƙara?
Wasu ma sun ɗauka ƙarar, amma an jibge shari'a tana nan, ba a ma fara sauraron ƙarar ba. Akwai kashe-kashe da yawa da aka yi. Misali, akwai wata yarinya, sunanta ne ke manta, Hanifa.
Hanifa.
Yarinyar nan duk duniya babu wani mai tausaya iyayen yarinyar da yarinyar nan ba.
Tallahi.
Yarinya karama, yarinya kyakkyawar yarinya wadda mai makoma, mai kwazo, wadda tana da idan Allah ya bata dogon
Tallahi. Ba san me za ta zama Wallahi tallahi.
ba san me za ta zama ba. Amma wannan bawan Allah haka kawai ya zo ya kashe ta a banza.
Kaddara ta faɗa mata. Kuma har yau yana numfashi, yana cin abinci, tana ciyar da shi.
Har yau yana nan yana kula a Tana ciyar da shi.
Yana nan yana numfashi.
Ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa.
To ka duba ta kwanan nan.
Shi to yanzu kin gani yanzu misali, ka je an yi wani ya fashi da makami, ya je ya kashe mutum watakila, ko ya je ya yi abin da ya zo an ce shekara 10.
An ce ɗaure masa. To.
Ya za a yi mai aikata fashi da makami ba zai masu yi ba za su ci gaba da yi ba?
Gaskiya ta ne dai.
Masu kashe-kashe misali, mun sha faɗa kashe-kashen da aka sha fuskanta a Kano, akasari abin da yake faruwa shine rashin yanke hukunci da ya kamata, hukuncin da ya kamata wanda ya kashe a kashe shi.
Shi yasa wani ma in ya gani Sai je yayi.
Shi sa wani ma in ya gani sai je Kwarai da gaske. Yanzu wanda ya wannan abin, wanda ya kashe wannan matar a Caranci da yaranta guda shida, shi ne fa wanda ya fara zuwa ya je
Ya kashe
Ya kashe mata biyu, ya ƙona ga wasu.
Kwarai da gaskiya.
Ba a fota shida tsakani ba, ga kanwarsa.
Kwakwale mata ido, kuma aka kashe ta.
Ya kwakwale mata. Ba fota shida fa da aikata wancan laifin.
Subhanallah.
Ya zo ya aikata wannan laifin. Yanzu misali da an kama shi, misali an hukunta shi, ai da an yi ceci rayuwar waɗannan yaran.
Sosai.
Yara abun tausayi, yara malam, su ma masu kyawun yara malam.
Wallahi. Haka Allah ya rataya musu ajalinsu.
Abun tausayi. To amma ka gani, ai ya kamata a ce an ɗau hukunci akan su wanda ya aikata wannan laifin, domin zai zama izina ga waɗanda suke da wannan halayen. Amma babu da abin da har yanzu ana zo ana faman kotu. Ban ga dalilin mutumin nan ya fito ya ce ya yi laifin nan, ya fito ya faɗa.
Ya amsa laifin.
Ya amsa laifinsa. To me yana kaga ya sauka shari'a.
Sosai.
Duk wani abu na shari'a, idan shari'a kashi 10 ce, to a kashi 8, a kashi 10 nan 8 ya sauka mata, da lauyoyinsa da lauyoyin gwamnati da lauyoyin waye da an sauka musu, saboda ya fito ya ce ya aikata. Abin da ya rage kawai dan bincike za a yi gaba ɗaya, yanke masa hukunci kawai.
Shikenan, a wuce wajen.
A wuce wajen. Amma sai ana ɓata lokaci kawai. Wannan shi ke jawowa al'ummar mu take shiga wannan musifar ta kashe-kashen mutane. Domin dama mu musu addinin ya gaya mana, wanda ya kwakwale ido a kwakwale masa ido.
Alqatil wal maqtul.
Wanda ya kashe mutum a kashe shi.
Haka ne.
Wanda ya cire ma kunne a cire mar kunne.
Kwarai da gaske.
Amma mun zo yanayi da a yanzu ga mu musulmi ne, kuma dokan nan muna da ita. Idan mutum ya yi laifin nan, sai a ringa jan kafa, sai a ringa wani shakkiyanci da wani lalata, ana wani turanci na banza da wofi, bayan gashi an zo an tabbatar ya yadda ya yi laifin nan, sai ba za a hukunta shi ba.
To.
Allah ka mana ɗauki.
Ta takan ne dai ya kamata a samu lauyoyi baki su warware
Eh, shine musamman na fashi da makamin nan. Shin an canja dokar hukunta fashi da makami ne?
Sosai sosai kuwa. To bari mu tsallaka jihar Zamfara kuma, wani abun tagomashi ko kuma ce abin alkhairi da gwamnan jihar yayi, ya sayi kayan yaƙi da suka hada da jirage marasa matuƙa domin tallafawa dakarun Najeriya, wanda Janar Christopher Musa mai ritaya ya halarci taron ƙaddamar da kayan yaƙin, kuma ya yaba wa gwamnan bisa abubuwan na ci gaba da ya gani an kawo jihar Zamfara, yana mai cewa gaskiya jihar tana kan turba.
To ai dama mun sha faɗa cewar gwamnoni kuna da nauyi a kanku, kuna da haƙƙi a kanku na tsayawa ku taimakawa kanku da kanku, ba ku taimaka gwamnatin tarayya ba.
Haka. Haka.
Kuna da kuɗaɗe a hannunku. Wannan makaman nan da ake siya ba su fi ƙarfin ku ba.
Sosai.
Idan gwamnati ta yi nauyin kafa, ta yi nauyin hannu, ba ta so makaman nan ba, ku je ku samu rundunar sojan Najeriya, ku je ku magana da su. Abin da kuke buƙata ma ba sai kun ba su, ku je duk gwamnatocin nan, hajiya, babu wanda bai da mai ba da shawara kan harkokin tsaro. Kuma akasarin sojoji ne. A nan Kano akwai, a Katsina akwai soja ne, a Zamfara ma soja ne. Saboda haka ku amfani da su, ku je ku so makaman nan, ku je ku so na'urori na zamani, ku siyo waɗannan abubuwan. To saboda haka kaga sun fara ɗaukar hanya.
Kwarai da
Ga Zamfara ta share hanya. Yanzu muna yaba gwamna Dauda Lawal, wannan abin da ya yi daidai. Dama mu kullum a Muhasa Talabijin da Rediyo abin da muke magana kenan: gwamnoni, ku amfani da kuɗaɗen da ake baku, ku tsaya ku taimaka al'ummar ku a warware wannan matsala ta tsaro. Ba sai kun jira gwamnatin tarayya ba. Ku ne haƙƙi, alhaƙi na farko a wuyanku, domin al'ummar nan sun fi kusanci da ku.
Sosai.
Su suka zaɓe ku kai tsaye. Kuna ganin abubuwan da suke faruwa, kuna ganin yadda wannan ta'addancin ya hana noma, ya hana kasuwanci, ya hana kiwo, tattalin arziki ya hana neman ilimi, ya kashe yara da yawa ba sa zuwa makaranta yanzu.
Kwarai da gaske. Ya hana neman ilimi. Da sosai.
To idan har haka ne, don menene amfani ka gwamna? Kana zaune a gidan gwamnati, kana shan air condition, kana cin farfesu, kana cin cinyar kaza, ka bar mutanen da ke ƙauyuka a gumi, mutanen da suke ƙauyuka a Zamfara da Kebbi da waye sun yi ƙaura, sun bar garuruwansu, makarantu bila adadin an rufe su, ba a zuwa makaranta, kasuwanni bila adadin an rufe su.
Duk sun zama
Kai gwamna, wani jin daɗi kake? Kana teɓa, kana ƙiba, kana tumbi, kana ƙaton wuya, hajabinta, kana ƙyalli, kana cin kuɗin jama'a, amma ka bari ana kashe mutane. Kai amfani da kuɗinka, ba sai ka jira Tinubu ya zo ya taimaka maka ba.
Sosai.
Kai duk yadda za ka yi kaso. To wanzu muna yaba gwamnan Zamfara, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna kira ga gwamnoni, gwamnan Kano, gwamnan Katsina, gwamnan Borno, gwamnan Adama, gwamnonin nan gaba ɗayan su su haɗa kai.
gabaki ɗayansu.
Ta'addancin nan ana yin sa daga wannan jiha zuwa wannan jiha.
Sosai.
Yan ta'addan nan suna tsallaka daga wannan jiha su tsallako wannan jiha. Saboda haka ya kamata gwamnonin su haɗa kai, su tsaya tsayin daka, su sai makaman nan da jiragen nan marasa matuƙa inda za a kai musu hare-hare, da na'urori da za su dinga tattara bayanai a ina suke, ina suka buya da sauransu. Wannan gaskiya zai taimaka mana matuƙa da gaske. Kuma za mu ba da shawara su ma gwamnonin su ɗau mataki na yadda za a dinga ganowa masu Ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda.
Ga 'yan ta'adda.
Shawarar zan bayar ita ce ya kamata a duk garuruwa jami'an tsaro, in ma ba su da yawa, a ɗau matasa a matsayin a koya musu aiki yadda za su ringa sauraron bayanai, suna kallon al'umma. Waɗanda suke bada bayanan sirri su ɗau waya su buga su ce yau ga Hajiya Binta ta zo daga birni, tana da kuɗi, ko kuma a mijinta mai kuɗi ne, saboda ka a zo a kama ta. To irin wannan bayanan sai a ringa tracing, Hajiya Binta, a ringa kama mutane. To irin wannan idan an yi Akwai sa cikin al'umma.
Tunda kuma da su a cikin al'umma. Suna yi.
A zaune suke a unguwanninmu, eh.
Zai ga yana yi din, amma sai ka ga tsoro ya hana.
Tsoro hana ai magana.
Wani ya fita ya je ya wani, amma aka horar da su yawa.
Ko ka kai rahoton gun 'yan sanda ma ko kuma sojojin masa gaba abin da aka yi.
Kwarai da gaske.
Ko an kama shi kwana ɗaya biyu an sako shi. To idan ba daƙile wannan ba ma, kullum muna faɗa, za a samu matsala, ta'addancin nan zai daɗe bai ragu ba gaskiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya nusar da su.
Gaskiya, to Allah ya ba shi. Amin.
Shawarwarin da muke bayar, Allah sa a amfani da su.
Amin.
Domin mu ba wani abu bane yasa, ba wai muna suka bane kawai don mu soki, a'a, wallahi muna faɗa gaskiya ne, kuma muna ƙoƙari ne a samu gyara.
Sosai.
Abin yana damu mu, mu a cikin al'umma muke, muna ganin yadda ake matsalolin na tsaro ya shafi al'umma, ya shafi tattalin arziki, ya shafi tsaron mu, ya shafi kasuwanci. Saboda haka ya kamata haƙƙinmu ne mu faɗa. In an ya rage nasu, in ba a yi ba, mun dai faɗa, mun sauke nauyi har ga Allah, Allah ya sani.
Shikenan ba. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya taimake shi, shi kuma su kuma sauran su ma Allah ya ba su ikon aiwatar da irin abin da ya aiwatar.
Amin, amin.
To a jiya mun yi wa masu kallo alƙawarin cewa za mu kawo musu ci gaban yadda take wakana dangane da sauyin sheƙana Dr. Nasir Yusuf Gawuna zuwa jam'iyyar ADC.
Haka ne.
A ya sauka kai, ya sauka daga ya bar jam'iyyar APC kafin ya shiga, bai shiga ADC ba.
kafin bai ADC amma jiya shiga ADC.
To amma yanzu kuma ya ƙarshen tuka-tiki tik.
Har Kwankwaso ya raka shi ya karɓo kati na jam'iyyar APC. Wannan haka yake. To kamar yadda muka fara faɗa, jiha Jabunta, ita siyasar nan ta zama baka da maki na dindindin, baka da masoyi na dindindin. Nasir Gawuna mun san asalinsa. Asalin Gawuna ɗan gidan Malam Shekarau ne. Kuma kowa ya san me tsakanin Malam Shekarau da Kwankwaso. Ba sa zama a inuwa ɗaya, idan sun zo da ma sai an rabu. A shekarun baya mun ga yadda Kwankwaso ya jawo Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyarsa. Malam ya shigo, bai daɗe ba aka raba gari, ya bar jam'iyyar. Duk da cewa an bashi takarar sanata, ya watsar da takarar sanatan, ya bar jam'iyyar nan ta NNPP kenan, ya koma gurin Atiku Abubakar. To yanzu ga shi Nasiru Gawuna, ta wannan tudu ta wannan gangare, ya bar ubangidansa, ya yi sabon ubangida, kin sani. Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje.
Yawwa, ƙarƙashinsa ya takara yana gwamna a Kano, bai samu nasara ba. Gawuna, kamar yadda na faɗa, yana da matsaloli da yawa da jam'iyyar APC. Kuma a matsayinsa na ɗan adam, ba laifi bane in ya ji ba daɗi ya nemi ya canje sheƙa, domin wataƙila yana ganin tunda al'adar siyasar Najeriya kenan ta zama haka. Ya yi takarar gwamna, Abba ya kada shi kamar yadda muka faɗa. Bayan Abba ya kada shi, aka tafi kotu. Kotun farko, tribunal, ta ce Abba bai ci zaɓe ba, Gawuna ne ya ci zaɓe. Kotu ta biyu, appeal kenan, kotun ɗaukar ƙara, ta ce Abba bai ci zaɓe ba, Gawuna ne ya ci zaɓe. Kuma duk an kawo shaidu da ƙwararren shaidu, aka yi hukunci aka yi. Aka tafi kotun ƙoli.
Ita ce
Kotun ƙoli, abubuwa yadda aka gabatar da shari'a a gaban kotun ƙoli da ana bayyana bayanan nan, sun nuna alamun kotun ƙoli Gawuna zai samu gwamnansa. Har zuwa ana ranar Alhamis da daddare, an gama komai, ana shirye-shiryen za a fara biki, an yi naɗaɗan kwamitoci, an yi ɗinke-ɗinke, an waye, ba abin da ba a yi ba.
An yi ɗinke-ɗinke, an yi anko, an yi komai.
A cikin dare kafin wayewar gari aka canja sakamakon alƙawarin sakamakon Aka ce Abba ne.
Aka ce Abba ne. Ya ci gaba da.
Gawuna ya haƙura. Aka zo Gawuna, wanda suka yi takara da shi na gwamna a jihar Plateau, wannan profesan shugaban jam'iyyar APC ne yanzu, ai ya takarar gwamna a jam'iyyar APC 2023 ɗin nan. Aka ɗauko shi aka ba minista. Amma Gawuna a Kano, kin gane ko, ba a ba shi komai ba. Sai daga baya aka bayi shugaban jami'ar Bayero, gudanarwar hukumar gudanarwar jami'ar Bayero. Daga baya aka canja masa, aka kai shi ina ne. Duk dai wasu mukamai ne wanda bai kamata a ce an yi ofantar da shi an bar shi a haka ba. Wannan abin gaskiya bai Gawuna daɗi ba. Aka gangaro, aka gangaro, yana ganin cewar wataƙila 2027 zai iya samun takarar gwamna.
Yana kwaɗayin takarar gwamna ko ya samu takarar sanata.
Za a iya bashi.
Kano ta Tsakiya.
Ƙwarai.
Yawa, yana ganin za a yi masa alfarma a bashi a matsayin wanda ya rasa kujerar nan, ko kuma rasa wanda aka yarjejeniya aka bai samu kujerar nan ba, ya sare aka sayar da kujerarsa da sauransu. To aka zo kuma sai gashi mai girma gwamna da suka fafata da Gawuna ya dawo APC. Kaga duk wani tunaninsa na ɗaya takarar gwamna babu shi.
Babu.
Duk tunaninsa na mana tsayawa takarar sanata babu shi. Sai ga yana nema a tashi a babun baɗalahu. To ya ga cewar ba zai iya haƙuri da wannan ba, ya canja sheƙa, ya bar jam'iyyar NNPP a APC.
APC.
A ƙarshe yanzu ya dawo jam'iyyar ADC. Menene makomar Gawuna yanzu misali a jam'iyyar ADC? Abin da ke faruwa shine, shi Rabi'u Musa Kwankwaso mun san shi, mun san halin siyasarsa tun da ya fara siyasa da 1999 ya gwamna a Kano. Shi ne lokacin da ya fito aka san shi. Ya yi takarar gwamna a jam'iyyar, akwai jam'iyyar da ya takarar gwamna kafin ya zo jam'iyyar PDP. A PDP ya shige ta 1989 kafin da 98. Ana shirye-shiryen lokacin ana ƙarƙashin mulkin soja, ana ƙoƙarin ba da mulki ga hannun farar hula. 1999 a nan ya zama gwamna. To tun daga nan ya zo ya gangaro. Kowa ya san Kwankwaso, idan kai masa laifi, in ka ce za ka dawo gurinsa, zai karɓi ka, kuma zai maka hannu, zai maka mara balale. To amma inda gizo yake sa ƙarshe ne, a cikin zuciyarsa akwai tsare-tsaren da ya yi, babu wanda ya sani sai Allah.
To fa.
Saboda ka shi Kwankwasar da muka sani baya biya, ba zai ce ba zai karɓe ka ba, amma zai karɓe ka, amma abin da ya tsara a zuciyarsa ba wanda ya sai canja masa.
Tashi.
A gefe guda ga Kwamar Aminu Abdulsalam, tsohon mataimakin gwamnan Kano. Majalisa ta yi niyyar tsige shi, wanda bai ba Abba ba.
Wanda bai ba Abba ba.
Majalisa ta yi niyyar tsige shi, amma ya gaggawa ya je kotu. Kotu ta ce ba ta da ba ruba ba hurumin ta ba, abin nan ta kori wannan karar. Saboda ka dole bai rage masa ya bar mulkin nan.
Iya murabus.
Ya murabus. In bai haɓa haka ba, idan ya bari aka tsige shi, to za a shafar mar kashin ka, za a indicting ɗinsa, a shafar mar kashin ka, je a safa masa laifuka, ba zai takara ba sai bayan shekara 10. To kin ga wannan matsalar yasa dole ya bar mulki. Kaga alamun cewa zai takara kenan. To yanzu matsalar shine, shin ga kuma da Aminu Abdulsalam, dan Kwankwasiya na gaske, jinin Kwankwasiya, ga Gawuna,
Ga kuma
Su biyu na gaban sa yanzu.
Yanzu gaskiya ne.
Shin wane ne zai takarar gwamna, wa zai mataimaki? Wa za a yi da shi a bai takarar gwamna? Kwankwaso zai canja ra'ayinsa na matsayinsa na cewar baya ba kowa takara sai jinin Kwankwasiya, tsatsan Kwankwasiya na gaske, ko kuma a'a, zai canja wannan salon ya ɗauko yaron Malam Ibrahim Shekarau Ya bashi takarar gwamna a Kano.
ya bashi? To baka ganin cewar yayi hakan ne saboda shi ma Abba ya koma gurin ubangidan shi Gawunan, shi yasa shi ma ya jawo Gawunan ciki?
Shi Duk ba lissafi ai Kwankwaso ba shi jawo Gawuna ba. Gawuna ne da ra'ayin kansa, dan rajin kansa ya tashi ya je ziyara. Kwankwaso bai ce yana neman Gawuna ba.
To baba, kuma ina jin barin ƙyale mu je mu sha ruwa, amma da za mu dora.
To.